Atahumullahu min. Wai abin mamaki, ko suna wa mutane hassada ne a abin da Allah maɗaukin sarki ya ba su na falalarsa? Malaman tafsiri suka ce duk wanda yake maka hassada, ka kula, ba yana faɗa da kai ba ne, yana faɗa da wanda ya baka ne. Mai yasa ya baka? Yanzu kai faɗan ba naka ba ne. Kuma ku kula, malamai suka ce duk abin da Allah ya ba wa wani bai baka ba, ka kalli kanka sosai, kai ma akwai abin da Allah ya baka bai bashi ba. Dole ne mun yarda Allah bai haɗa wa ɗan adam duka. Allah baya yin wannan. Cikin sunnar Allah, Albagawi a cikin shari'ar sunna ya ce Allah bai haɗa wa ɗan adam komai da komai. Ya baka kuɗi, ya baka ilimi, ya baka lafiya, ya baka mace na tsaya, ya baka yara nutsatsu, ya baka kaza, komai da kake nema a rayuwarka kakaf Allah ya haɗa ya baka, baka da matsala a rayuwarka. Cikin sunnar Allah, Allah bai haka. Me yasa? Saboda ka dinga komawa ga Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Idan Allah ya baka wani abun sai ya hana ka wani abun dan ka koma wajen shi ka nema. Amma idan ya baka komai sai ka ji yanzu baka da buƙata wajen Allah. To Allah madaukin sarki bai haka. Ko da yaushe Allah yana sunna maka cewa kai ƙasashe ne, kana da buƙata a wajen shi kuma kana nema a hannunsa. Allah ya datar da mu. Shi yasa Allah ya ce kada ku dinga buratan abin da yake hannun mutane Allah ya ƙwace. Wala tamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'din. Kada ku dinga buratan abin da Allah ya fifita wasun ku akan wasu Allah ya ƙwace ya baku. Sai Allah ya ce ga yadda ake yi, was'alullaha min fadlihi. Ku roki Allah kuma ya baku cikin falalarsa. Da wannan malamai suka ce idan ka ga mutum a hannun wani Allah ya bashi mota, sai ka ce ya Allah, ina taya wani godiya da ka bashi motar nan, Allah ka ƙara masa, Allah ka ƙara masa, Allah ni ma a bani ya Allah. Wannan ba laifi ba ne. Shi yasa Allah ya ce was'alullaha, bayan ya ce kada ku yi buraci abin da yake hannun wani ya ƙwace ya baku, sai Allah ya ce kuma ku roƙa daga wajen Allah. Wannan ba laifi ba ne. Allah ka